To fa, wata sabuwar rigima ta sake barkewa tsakanin Naziru Sarkin Waka da masana'antar shirya fina-finai na Hausa, wato Kannywood, inda yake cewa:
Gaskiyan magana, 'yan fim ba Allah a ranku. Babu kwata-kwata waɗanda suka yi magana suka yi against maganan matan nan da ta yi, wallahi ba Allah a ranku. Babu, babu. Yanzu kamar waɗanda na ga maganganun su biyu, Ali Nuhu da Falalu Ɗorayi, dan Allah dan Annabi, ku ne za ku ce ba ku san anewa mutanen nan, anewa dattijan nan wannan abun ba? Su tashi aiki a ɗau 2,000, 1,000, ko a ce musu za a kira su. Haba, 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 ita mu ji tsoron Allah man. Kun san ana yi. Matan nan ku ƙirga, yanzu barin fara daga kan Falalu Ɗorayi. Matan nan a ƙirga fim nawa ta yi a industry. Falalu, matan nan ta yi fim ya fi nawa? Fim nawa ne ka sa ta har za ka yi against maganar ta don ta ce 2,000, dubu da ake bata? Ai a ta yi fim ya kai amma 20, to ya kamata a ce sai fim 18 an biya ta wannan kuɗin, shine in ta yi magana ba ta daidai ba. Amma fim ɗin in ta yi 20, Falalu, fim nawa aka sata? Darakta, mi magana gaskiya mana. Mu da ku mun san akwai yaran nan za ka zo ka sa mutum a sai producer ya kuma dinka cutan mutane, ba ma ƙoƙari mu biya su da kanmu. Mun san da wannan. Ko kuma a'a, shi Ali Nuhu fim nawa ya sata, nawa ne ya bata 40,000? Mun sani ba ƙarya ba ne ba. Recently an yi wannan.
A yayin da Bashir Mai Shadda yake mayar masa da martanin cewa:
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh, masoyanmu a duk inda suke a faɗin duniya, da kuma kai Naziru, mawaƙin tsohon sarkin Kano, wanda ya kamata in zo in baka amsa akan maganganun da kai a Instagram. Ba na yin irin wannan bidiyon, ban kuma taɓa yi ba, amma yau ina so na yi saboda ka keta mutuncin mu, ko kuma in ce ka keta mutuncin masana'antar mu, wanda dole sai mun fito mun baka amsa a cikin ta. Allah subhanahu wata'ala yana gani, magana da Mama Tambaye ta yi akan cewar a fim da take ba a taɓa bata sama da 2,000 ko sama da 5,000 ba, a wannan magana ba haka take ba. Za a yi wa Mama Tambaye uzuri na cewar rikicin shekarunta za a kalla, za ta iya wannan maganar, amma ita ma ta san cewar mutane da yawa a cikin masana'antar fim sun bata sama da wannan kuɗin, a ciki har da ni Abubakar Bashir Mai Shadda, a ciki akwai Ali Nuhu, akwai Falalu Ɗorayi, akwai sauran producer da suke magana a cikin wannan abu. Ba wai da Ali Nuhu da kuma Falalu Ɗorayi da suka fito suke magana, ba wai suna magana ba ne akan waɗanda suke cinye haƙƙin wasu a cikin masana'antar.
Inda Naziru Sarkin Waka ya ci gaba da cewa:
Dukka wayanda suke kiran kansu manya a masana'antar nan, ba lissafin yadda 'yan masana'antar za su ci gaba gare su ba, lissafi ne na suya za a yi stardom ɗinsu ya karu. In darakta ne, tunani yake me zai kawo. In producer ne, tunani yake me zai kawo ya siyar. In actor ne, tunani yake ya zai yi ya gaba. In mawaƙi ne, tunani yake me zai yi sabo. Amma da Allah ku ƙyale matan nan, don Allah. Wannan maganar da matan nan ta faɗa da gaske ne, kuma faɗarta ba laifi ta ba, laifinmu ne ku da ba ku zauna kun gyara ba. Ni na san ba ni da wannan alaƙa ta in ɗau kuɗi in ba ɗan fim ko, amma alhamdulillah babu wani zagaye da za a yi ni dai in samu wani surutu makamancin wannan abu. Amma magana biyu haka take: a ɗau 2,000 a ba mutum, a ce masa je ka za a turo, ba a turo ba, ko kuma mace ce a ce sai an yi wani abu da ita za a sa ta a fim. Wannan maganar haka take, ba ƙarya ba ne ba. In kuma kun jawo shi an faɗa, ku kuka jawo ta saboda kun so ku danne gaskiya. Allah ya kiyaye, Ubangiji ya kare mu da addinin mu baki ɗaya, ya kare mana zuri'a.
Bayan ya gama faɗan abin da zai faɗa kenan, wata daga cikin masana'antar shirya fina-finai na Hausa, wato Kannywood, ta zo take cewa:
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Suwaiba Abubakar, wacce aka fi sani da Makauniya, jaruma a masana'antar Kannywood. Na fito in yi raddi akan maganar da Naziru yayi akan cewar babu wata mace da take fitowa a fim ba tare da an neme ta ba. Ni Suwaiba akan karan kaina zan yi magana. Wallahi azim, wallahi azim, na rantse da sarkin mulkin Allah. A shekaruna da na ina fim kusan shekara 15, babu wani darakta ko producer da ya taɓa nema na don ya sani a fim. Babu, wallahi babu.
Kuma ba gaskiya bane wannan maganar. Ni na fito na yi rantsuwa, na rantse da tsarkin mulkin Allah, na rantse da girman Alƙur'ani mai girma. Babu darakta ko producer da ya taɓa nema da ya sani abin. Wannan magana ba gaskiya bace ba. Babu dalilin da zaka fito social media ka mana kuɗin goro duk ka kira mu mazinata. Baka da ƙwaƙƙwarar hujja. A ɓangare na Allah ya isa.
Inda Falalu A. Ɗorayi ya fara bayaninsa, amma sai dai ya takaita, inda yake cewa:
Assalamu alaikum jama'a. Akan wannan al'amari da yake faruwa, ya kamata a kai to kamar ido na yana zuba. Ya kamata mutane su fito wa ido na hawa yake. Ya kamata mutane su fito. Wai furfuran nan dawowa ta ne?
A ƙarshe dai ya rasa abin da zai faɗa, saboda haka ku biyo mu a shiri na gaba domin jin yadda wannan rigima ta kasance.